الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da yake ba a samu fassara huɗuba da Hausa ba kafin abin nan, insha Allahu za mu ɗan fassara da takaita abin da ya gabata. Fatar Allah ya saka ma imam da alkhairi, mu kuma da muka saurara Allah ya ba mu lada da kuma ikon yin aiki da abin da muka ji. ‘Yan uwa, yau huɗuba ta yau ta yi magana akan mahimmanci na istighfari, neman Allah gafara. Mun ji ayoyi da hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suke magana akan mahimmancin istighfari. Musamman wannan aya wadda Allah ya hikayanto muna a harshen annabin shi annabi Nuh, shugaban masu da'awa, yake gaya ma mutanen shi, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Wannan aka ce ɗaya daga cikin magabata wani ya zo ya kawo mashi koken cewa yana son ya yi mashi roƙon Allah ya Allah ya bashi ‘ya'ya, bai da ‘ya'ya. Ya ce ka je ka ci gaba da istighfari. Wani ya zo ya ce mashi, ya kawo mashi koke yana son shi taimaka mashi da addu'a Allah shi azurta shi. Ya ce ka je ka yi istighfari. Wani ya zo yana koken fari na babu ruwan sama, ya ce mai ka je ka yi istighfari. Sai wani daga cikin ɗaliban shi ya tambaye shi ce wane na ga wane ya zo ka ce je istighfari, wane ya zo ya ce ka ce ka je ka istighfari. Ya ce baka ji abin da shugaban masu da'awa ba, imamu du'at, cewa da annabi Nuhu shi ake wa wannan laƙabi, abin da ya ce faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. Ku je ku roki Allah gafara, haƙiƙa Allah mai yawan gafara ne, ya saukan muku ruwa fala-fala, sannan kuma wayum dirkum bi amwalin wa banina, sannan ya yi muku ƙari da dukiya, ya baku dukiya fala-fala wa banina da 'ya'ya. Dan shi ne a ƙarƙashin wannan aya malamai suka tafi akan cewa duk wanda ke son 'ya'ya maza, Allah shi azurta shi da 'ya'ya maza, ya lizimci istighfari. Don haka dalili na arziki, na samun arziki da samun yarda ta Allah shine yana ƙarƙashin istighfari. Duk wanda ke son arziki, Allah ya yalwata mashi arziki, to yawaita istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa, wanda aka ce an gafarta mashi abin da yayi da abin da ma zai yi in ma zai yi, wanda annabi fa ma'asumi ne, Allah ya tsare shi, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayu yuha. Amma shi ya ce ya ku jama'a, ku roƙi Allah gafara, ni ina neman Allah gafara he da so 70. A wata ruwaya annabi ya ce ina neman Allah gafara so 100. Annabi fa wanda baya laifin komai, baya saba ma Allah, amma a kullun yana yin istighfari sau 100. Ina gare mu da ya zama mu kullun cikin zunubi muke. Don haka jama'a, wannan istighfari shine cikin wasiyoyin da Allah yawa annabi sallallahu alaihi wasallam, wasiyoyi na ƙarshe ƙarshen rayuwar shi. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. In ka ga alamun mutuwarka ya zo, rayuwa ta ƙare maka ya rasulullah, ka lizimci istighfari da koma ma Allah da tuba ga Allah. Don haka jama'a, istighfari babban makami ne. Duk saƙon da kawwa Allah, in dai ka roƙi Allah da kyakkyawar zuciya da sincerity da niyyar cewa baka komawa, Allah zai gafarta maka. Don haka jama'a, istighfari kuma dalili ne na arziki. Istighfari dalili ne na ɗauke fari idan aka samu fari, dalili ne na ɗauke annoba, dalili ne na samun ‘ya'ya barantattu, dalili ne na Allah shi yalwata maka dukiyarka. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara.
Haka annabin Allah ya ce. Don haka jama'a, wannan huɗuba mu koma gida tun daga yanzu mu ci gaba da istighfari. Kuma wannan istighfari ibada ce mai sauƙi wadda ba ta buƙatar sai ka yi wani aiki. In kana da arwalla kana istighfari, in baka da arwalla kana istighfari, in tsaye kake kana yin istighfari, in zaune kake, in kwance kake. Kun gani? In duk yadda kake kana yin istighfari. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yazalu lisanuka rataban min dhikrillah. Kullum ya kasance kana istighfari. Mota awa nawa kake cikin mota kana tuƙa? Daga unguwarku zuwa wata unguwa minti nawa kake yi? Don haka mu lizinci istighfari domin Allah shi sauƙaƙa al'amuranmu. Fatar Allah ya saka mu limami da alkhair, Allah shi ba mu ikon yi abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu lada shi, kuskure ya Allah ka shafe cikin zukata ka gafarta muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.